Wannan da kuke ganin shine Abubakar ɗan gayan Pi, yana taimakawa mutane, yana gyara musu passphrase, musamman passphrase ɗinka na Pi Network ba wanda ya manta da wasu kalmomi ko kuma yake nuna maka invalid, to zai taimaka maka ya gyara mashi bisa amana. So na yarda da shi. In kana so, ga lamba wayar shi nan, ka neme shi ka mai magana. Amma ka sani, idan ka batar da passphrase ɗinka, ba za a iya gyarawa. Ya ɓace, ya ɓace, shikenan, kuɗinka ya ɓace. Na gaya muku dama, passphrase kowane iri ne, kowane iri ne, in dai ka manta da wani harfa ko ya nuna maka invalid, to zai iya taimaka maka ya dawo maka shi ya gyara mashi. Amma ka sani, idan ya ɓace gaba ɗaya, shikenan, ya ɓace, sai dai ka haƙura ka je ka nemo shi. Wanda suka baka dama an gaya ma cewa kar ka bari ya ɓace. So ina ƙara maku jan kunne, duk abin da kaga an ce wallet, to akwai passphrase. Passphrase ɗin aka baka, kar ka nuna ma wani in ba mutumin da ka yarda da shi ba. Ka yi screenshot, ka rubuta a takarda, kai waye, kuma ka tabbatar da ka rubuta shi daidai, domin ka manta harafi guda ɗaya ko ka sa, zai nuna maka invalid, ba zai ba. So ga wannan zai gyara maka, ka mai magana ta WhatsApp ko ka kira shi a waya, ka ce ni ne na baka, kana so da Allah ya taimaka maka ya gyara ma da shi. Dan abin da zaka bashi ba wani abu ne ba. So ni taimakon da zan baki na. Amma ka sani, in ya bace, to fa ba zai iya dawo ma da shi ba, ba a dawowa da shi. Ga talle na kawo muku inda zaka samu jari na jarin ₦800,000 har zuwa dala 2,500. Idan kana ce dala 2,500, ana nufin a naira in ka lissafa su za su koma ₦3,800,000. So idan kana bukata, zan nuna maka yadda kai ma za ka samu naka. Kuma wallahi wannan abin da nake gaya muku ba ƙarya bane, da gaske ne. Me ake bukata ka yi? Abin da ake bukata ka yi shine kamar yadda ake liking a Facebook, haka ake liking akan wannan abun. Kuma na ma alƙawarin zan nuna maka tun daga farko har zuwa ƙarshe yadda za ka yi mining, yadda za ka cire kuɗinka, yadda za ka mai da dala da koma zuwa naira ko kuɗin ƙasarka. Don haka ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Sannan wanda ya san cewa yana Interlink, to ka je ka yi wannan abin. Interlink su ma sun ware dala 500,000, dala 50,000 za su raba mutane kyauta. Idan kai farko ne baka fara ba, a wannan bidiyon duka zan samu yadda ake buɗewa. Ka tabbatar da ka kalli wannan bidiyon. Interlink alkhairi ne, dama na gaya muku tun kwanakin baya. Kuma yanzu haka za su raba kuɗaɗe, za su kai muta, akwai wanda aka ware wanda za a kai su ƙasar America, World Cup da za a buga, su je su kalla kyauta. So ga yanda ake yi, ku kalla, a yi sharing, kuma kalla yanda ake yi duka guda biyun. Berry Chat Network, ka tabbatar da kana da wannan abin. Interlink, ka tabbatar da ka mallake shi. In baka mallaka ba, to ni na fita haƙin ka, ba ruwana.
Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa, an sa okay, kawai ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allow, sai ka ƙara danna allow. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email din da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email din da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da zaka kira shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai shiga account ɗinka ya samu sata mara kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card, da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunan ka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali sunan Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana. In sunan ka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunan ki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa sunana Chizo 12 yadda ka ganshi a rubuce. In kuma ne gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin na sama kai ka danna all agree, sai ka zo ƙasa ga na ƙarshe sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan wajen mining ne, in ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan ka daddana su, za su dan sa mata talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account din ga balance ɗin shi na guda 61, 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙatar ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonar ka ko mota ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara, in kin tara, to zan na maki da zaki cire dalarki, dalarki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Buƙatar ka sa kuɗi, ba ki buƙatar ki sai da kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane?
Ga kuma yadda ake buɗe Interlink. Ga masu so su buɗe, so ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin.
Da zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wadanda ne za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa.
Yawa, za ka create number guda takwas zuwa tara ake so ka sa.
In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canja wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number.
Ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya. Sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa, zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan, ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wurin. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan, ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba, za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke bada shi ma 20.
A farko ka shiga cikin account ɗinka, kun gani screen wannan na farko, wannan hoton na farko. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Interlink, wannan abin da suke wuwucewa na saman account ɗinka, so ka jira, za ga wannan hoton ya zo wucewa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, so a hoto na biyu zai nuna maka sign in, sai ka danna sign in. Kana yin sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in. So daga nan wadan, so na uku kuma ka duba, so ka ja ƙasan, ka ja saman waya, ka dinga ja, ka ja, daga, ka daga sama, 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 ka daga sama. So idan ka je can daidai nan wadan, kun gani, daidai nan wadan, kun gani, so zaka ɗauki invitation code, ga nawa, zaka yi amfani da nawa, ka sa shi a wajen. In ka sa shi a wajen, sai ka danna mene? Sai ka danna submit. Shikenan, abin da zaka yi, ka gama, ka shiga cikin tsarin. Kai ma zaka iya ɗaukar naka invitation code ɗin, ka je ka tura wa wanda ka san cewa yana Interlink, ka ce gashi na, shi ma ya je ya sa. Abin da zaka kenan, ba kuɗi zaka sa ba. Kawai ne ɗauka an ce za a raba kuɗi sai an bada kuɗi. A'a, ba irin wancan abin da ake cutar mutane ba ne ba. A'a, ko sisi ba za ka sa ba. So za.